بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Gwallaga a nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na ranar Laraba, 5 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1435, wanda kuma yake daidai da 2 ga watan 7 biladiya ta 2014. A wannan majalisi mai albarka da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin suratul Isra. Kamar yadda al'ada ta gudana, gabanin mu shiga karatun ayoyin da za mu ji tafsirin su a yau insha Allah ta'ala, za mu ansa kaɗan daga cikin tambayoyi da muka samu. Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yake cewa, don Allah menene ingancin wannan hadisin? An Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, salatun fi masjidi ta'dilu bi 10,000 salatin, wa salatun fi masjidil haram ta'dilu bi 100,000 salah, wa salatun bi ardi ribat ta'dilu bi alfai alfai salah, wa akthara min dhalika هو أكثر من ذلك كله الركعتان يسليهما العبد في جوف الليل. حديث يتي an karbo daga Anas radiyallahu anhu ya ce manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce sallah a masallaci na tana daidai da sallah 10,000 a wani masallacin, sallah kuma a masallaci mai alfarma na Makka tana daidai da sallah 100,000, sannan sallah a ƙasar Ribat, wato ƙasar da ake ribaɗo inda mayaka suke dako suna gadin ƙasar musulmi, ta'dilu bi alfai alfai salah, tana daidai da sallah dubu abinan dubu biyu, abinan dubu sau 2,000, wato miliyan 2. Cewa aktsaru min zalika kullihi, kuma abin da yafi dukkan wannan lada, ar-rak'atani yusallihi mal abdu fi jawfil layl, raka'a biyu da bawa zai sallace su tsakar dare. To wannan hadisi ne daifun jiddan, hadisi ne mai rauni ƙwarai da gaske, bal hadisi ne munkar. Daga lafazinsa zaka gane cewa hadisi ne munkar, ya saba wa hadisan da suka tabbata na Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantattu a gurin malaman hadisi, waɗanda suka nuna cewa sallah a masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Annabi cewa yayi ta'dilu bi alfi salah, tana daidai da sallah 1000, sannan sallah kuma a masallaci mai alfarma bi mi'ati alfi salah, da sallah 100,000. Shi kuma wannan kaga sai ya ce bi asharati alaf. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bi alfi salah, shi ya ce bi asharati alaf. Kaga nan ya saba ma wancan hadisi tabbatacce sahihi na Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Sannan kuma ya nuna cewa sallah da mayaka suke yi masu gadin ƙasashen musulmi waɗanda suke ribadu, cewa sallar su ma tafi wanda zai yi sallah a masallaci na Makka ko a masallaci na Madina. Wannan kaga shi ma ya saba, saboda waɗancan hadisai na manzo sallallahu alaihi wa sallama suna nuna ladan wanda ya yi sallah a cikin waɗannan masallatai guda biyu ya ɗara ladan wanda ya sallah a ko'ina ne a duniya. Saboda haka hatta wanda yake a gurin ribat ko shi ba zai kai shi lada ba. Sannan kuma ƙarshen hadisin sai ya nuna cewa ma duk kai ma tashi cikin dare kai raka'a biyu ya fi wannan. To kaga wannan alama ce ta cewa hadisi ne munkar, hadisi ne munkar mai tsananin rauni, bai inganta ba. Ya jingina wa a ci mai tambaya ya ce Ibn Hibban. Ibn Hibban bai rawaito wannan hadisi a cikin littafinsa ba. Sannan wannan yana cewa Ina so a yi min cikakken bayani game da saɓani game da malamai da suka yi saɓani dangane da qabdu ko wad'u bayan tsagowa daga ruku'u a sallah. Shin ba a samu hadisi ba ne karara daga sahabbai akan yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake yi? Yace shi abin da ya fahimta dai a duk wato duk abin da limami yake aikatawa a sallah labudda ne mamu da suke bin shi su ma su aikata haka ko kuma su ma su sani. To shine ya ce yana son ƙarin bayani daga wannan dangane da wannan mas'ala. Abinda yake nufi, bayan dagowa daga ruku'u mutum zai koma da hannunsa ne ya riƙe kamar yadda yake kafin ya ruku'u, ko ko zai saki hannayensa ne? Wannan ita ce mas'alar da yake tambaya akan ta. Shin zai riƙe hannunsa ne yayi qabdu bayan ya dago daga ruku'u, ko ko zai saki hannunsa? Babu shakka babu wani hadisi karara da ya fito sarihi da ya faɗi cewa bayan dagowa daga ruku'u ga inda za a aje hannu. Wannan shi yasa malamai na sunna suka yi saɓani. Wasu suka ga cewa ya kamata ya dora hannunsa na abin nan na hagu aka na dama akan na hagu kamar yanda yayi kafin ya ruku'u, wato kamar yanda yayi a tsayuwarsa ta farko kafin ya ruku'u, nan ma sai dora hannunsa na dama akan na hagu. Wasu suna ganin haka saboda an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam idan qama fi salati wada'a yadahu al-yumna ala al-yusra, idan ya tsaya a sallah yana dora hannunsa na dama akan na hagu. Suka ce to a nan kaga ba a bambance tsakanin tsayuwa ta gabanin ruku'u ba da tsayuwa ta bayan ruku'u. An ce tsayuwa, saboda haka kowace tsayuwa ma ta shiga ciki. To wasu kuma suna ganin cewa saki zai yi, saboda da a ce a nan ma an dora ya dora hannunsa, to da nassi sai zo karare yayi bayanin haka kamar yadda aka yi bayanin ya dora hannunsa lokacin da ya kabbara harama. Aka ce da ya kabbara harama yana dora hannunsa na dama akan na hagu akan kirjinsa. To da a ce bayan ya dago daga ruku'u ma yana mayar da sunan, to da nassi sai ya ƙara bayanin cewa bayan ya dago daga ruku'u sai ya mayar da sunan. To tunda ba a yi bayanin wannan ba, ya nuna kenan hannaye suna komawa ga asalinsu. Asalin hannu yadda yake mutum yana tsaye shine ya saki hannunsa ba ya dora shi akan ƙirji ba. Wannan shine asalin tsayuwa ta mutum. Dora shi akan ƙirji wannan wani abu ne da ya saba wa asalin tsayuwarsa. Shi yasa da aka yi maganar kabbara harama sai aka ce idza kabbara wada'a yadahu al-yumna ala al-yusra. Kaga wannan dan a nuna maka cewa ba yadda ya saba tsayuwa zai yi wannan tsayuwar ba. To da a ce bayan ya dago daga ruku'u ma irin wannan zai yi, suka ce to da nan ma sai a yi bayani kada ya koma asalin yadda yake tsayuwa. To wannan shi ma ra'ayi ne da wasu daga cikin malaman sunna suna kansa, kamar Sheikh Nasiruddin Albani yana daga cikin waɗanda suka ƙarfafi wannan ra'ayin na biyu. Su Sheikh Ibn Baz, Sheikh Salih Al-Usaimin, Allah ya ji kansu da rahama gaba ɗaya, su kuma suka ƙarfafi ra'ayin farko. Saboda haka duk dai sabanin a cikin dai malaman sunna aka same shi, ba wai saɓani ne na bid'a da sunna ba, saɓani ne na fahimtar a ina za a dora. Shi yasa wasu daga cikin malamai suke cewa ko ka dora ko ka saki duk ɗaya ne. Wato abin da suke nufi duk ɗaya ne, ma'ana babu wani nasi karara da ya rinjayar da wannan ko wannan. Saboda haka ba mas'ala ce da ya kamata a tada jijiyar wuya akan ta ba, ko a baje kwanji, ko a yi ta rigima, ko a raba masallaci, ko a kori liman saboda ita, a ce baya ɗorawa mu kuma ƴan ɗorawa ne, ko baya saukewa mu ƴan saukewa ne. To da abu bai kai haka ba. Ni a bisa yadda na karanta duka ɓangarorin biyu da kowanne irin dalilan da ya bayar, na fi gamsuwa da saki, wato saki bayan an ɗago. Amma ban ce kowa sai ya gamsu da haka ba. Saboda haka ka yi abin da kake ganin shi ya fi maka sauƙi. Wannan kuma yake cewa yana so a gaya masa bashin da matsayin wani bashi da wasu daga cikin kamfanonin wayar sadarwa suke bawa masu ta'amuli da su. Shine idan baka da kuɗi, in ka nemi bashi, bashin ₦100, to za a baka 90, in ka sa a cire 100. Ko ka nemi bashin ₦50, za a baka 40, in ka sa a cire 50, ko a baka 45, In ka saka a cire 50, to wannan riba ce. To inda wannan bata zama riba ba, sai babu riba a duniya. Inda wannan ba shine riba ba, to babu kuma abin da aka kira riba. Ai wannan ita ce ribal qard, ita ce ake kira ribal qard, riba ta bashi. Ita ce aka yi ijma'i akan ayoyin da suka yi magana akan riba duka alqur'ani suna magana ne akan ribal qard. Saboda ita ba amma taɓa yin saɓani akan ta ba, babu ma wani sassabawa ko wata 'yar ƙofa da wasu malamai suka dan bayar a babin ribal qard. Ribal qard ka bada bashi ko bunu za a baka na yayi ƙari akan abin da ka bada bashi, to wannan riba ce. Kai koda a ce bashi zaka bayar, in an tashi kafin a biya ka, ka nemi ƙarin wani abu na amfani, wato ko ka nemi ya rage maka hanya a motarsa, ko ya ɗauko maka wani kayanka saboda ka bashi bashi, wannan riba ce. Sai ce kullu qardin jarra manfa'a fa huwa riba. Wannan ka'ida ce da malamai suka ittifaki akan ta. Dukkanin wani bashi da zai jawo mai bashin amfani, wato ya nemi ya ƙara samun wani amfani saboda abin da ya bayar da bashin, wannan riba ce. Sai dai kai dama ka bashi, wato mutumin da ya baka bashin naira 100, ka zo biyan sa ka ƙara masa a raɗin kanka da ganin damanka, saboda ka ji daɗin yadda ya baka bashin nan cikin matsuwa, yanzu ka ga biyan buƙata, saboda haka kai ma kai masa wani ihsani ba tare da ya nema ba, wannan babu komai. Amma shi ya sharɗanta wannan tun a farko cewa zan baka bashi, amma in ka tashi biya na zaka dan ƙara mun wani abu akai, zaka dan ɗora wani abu akai, to ko mun kankantar sa wannan haramun ne, kuma shine riban, shine wanda Allah ta'ala ya tsine ma waɗanda suke cin wannan riba din. Saboda haka haramun ne, haramun ne, haramun ne. Wannan yana tambaya akan da yake cewa a wace gaba ya kamata mutum zai yi bismillah idan mutum ya zo alwala, a farkon farawa ko sai mutum ya zo daidai sanda zai fara wanke fuska? To bismillah a cikin alwala akwai hadisin da ya zo, hadisan da suka zo, hadisin Abu Huraira, hadisin Sa'id ibn Zaid, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, hadisin Ali, Aisha, hadisin Ummu Sabira, hadisin Abu Sabira da sauransu dai suna da yawa wanda suka zo suka yi batun cewa babu alwala ga wanda bai bismillah ba. Duk da cewa hadisan a bisa isnadin kowanne yana akwai magana a kansa, amma daga ciki malamai sun karfafe wasu daga ciki, sun ce saboda hanyoyin da suka zo daban-daban za su iya tashin juna, akalla su zama hadisi hasan. Kamar da Ibn Abi Shayba yake cewa thabata lana anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qalahu, ya tabbata gare mu annabi ya faɗi wannan magana. Ibn Salah, al-Munziri da wasu daga cikin malamai, Imam an-Nawawi, duk suna hassana hadisin, musamman hadisin Sa'id ibn Zaid ya fi su ƙarfi ta fuskar isnadi. To illa iyaka kamar yadda Abu Dawud da waninsa suka rawaito daga Rabi'a ibn Abi Abdurrahman, malamin Malik, yake cewa abinda ake nufi da wannan niyya, abinda ake nufi da la wudu'a liman lam yazkur isma Allah, abinda ake nufi da ambatan Allah shine niyya. Babu alwala ga wanda bai yi niyya ba, ba wai ana nufin ita bismillah din ga wanda bai faɗe ta ba ba shi da alwala. Saboda haka faɗarta ba wajibi bace, amma niyya wajibi ce. Faɗarta mustahabbi ce, kuma mafi ingancin abin da ya zo na hadisi wajen faɗan bismillah shine hadisin Anas. Hadisin Anas da ya maganar mu'jizar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yayin da sahabbai suka zo za su yi alwala, sai suka nemi ruwa ba su samu ba, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku zo ga ruwa, ya nuna musu wani ruwa a cikin wata ƙwarya haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa hannunsa a ciki, ya sa hannunsa a ciki, sai ruwan ya zama yana ta bubbuga. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tawadda'u bismillah, tawadda'u bismillah, ku yi alwala da sunan Allah. To kaga anan ya ambaci bismillah kuma yace ayi alwala da ambatan sunan Allah, wato ku ce bismillah ku yi alwala. Wannan al-Imam al-Baihaqi a cikin As-Sunan al-Kubra yake cewa shine asahhu ma warada fi tasmiya, shine mafi ingancin hadisin da yazo a babin fadar bismillah a cikin alwala. To da abinda ka zo lokacin da ka zo zaka yi abu a lokacin farawar zaka fada, ba wai sai ka yi fara yin wani abu a ciki ba. Yayin da ka kawo ruwa a gabanka zaka fara alwala da shi sai ka ce bismillah. Wannan shine abin da ake nufi fadar bismillah din. Fadar bismillah din ba wai Ba wai tilas bace, mustahabbi ne. Idan mutum ya faɗa to yayi abin da ya dace, idan mutum bai faɗa ba kuma alwalarsa tana nan. To za mu ci gaba da tafsirin ayoyin da muka dakata akan su a jiya, ko ayar da muka tsaya akan ta a jiya, inda Allah ta'ala yake cewa ati zal qurba haqqahu wal miskina wa ibn as-sabil.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa ati zal qurba haqqahu wal miskina wa ibn as-sabil wa la tubadhir tabdhira. إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا.
Allah ta'ala ya ce wa ati zal qurba haqqahu wal miskina wa ibn as-sabil, kuma ka bawa ma'abocin kusanci haƙƙinsa, wal miskina da miskini, wa ibn as-sabil da matafiyi, wala tubazzir tabzira, kuma kada ka yi almubazzaranci kowane irin almubazzaranci. Wannan gaba ta ƙarshe ita ce inda muka tsaya, wala tubazzir tabzira, kada ka yi almubazzaranci kowane irin almubazzaranci. Allah ta'ala ya yi umarni da ka kyautata ma wanda duk ya cancanci ka kyautata masa, ɗan uwanka ne na kusa, maƙocinka ne, wani miskini ne, wani matafiyi ne ma wanda baka san shi ba, da ya buƙaci taimako ka taimaka masa. Amma ƙarshe Ubangiji ta'ala sai ya ce wala tubazzir tabzira. Wannan ita ce wasiya ta shida, kada ka yi almubazzaranci kowane irin almubazzaranci. Almubazzaranci ciyar da dukiya inda bai dace ba. Malamai suka ce almubazzaranci yana nufin ka ciyar da dukiya, ka kashe dukiyarka a gurin da bai dace ba, abinda yake na haramun ne, ko da dukiyar kaɗan ce, ko da kaɗan ce, in dai za ka kashe ta a gurin da bai dace ba, gurin da Allah ya haramta, to wannan sunan shi almubazzaranci. Haka nan ka kashe dukiyarka a gurin da ya dace fiye da yadda ya dace, a gurin da ya dace amma fiye da yadda ya dace, shi ma wannan almubazzaranci. Saboda in aka ce almubazzaranci ba wai kawai ana nufin barnar dukiya ba ta yadda zaka kashe ta da yawa fiye da yadda ya kamata, ba wai kawai wannan ake nufi da almubazzaranci ba. Galibi mutane idan sun ji an ce almubazzaranci wannan suke kawowa, musamman a ce an baka abinci mai yawa ka ci ka kushi ka zubar da sauran, ko ka dafa abinci mai yawa a gidanka ka zubar da sauran. Wannan shine wasu suke fahimta iya wannan ne almubazzaranci. A'a, almubazzaranci ka kashe koda kwandala ce, koda ficika ce, koda kwabo ne zaka kashe shi cikin haramun, to wannan dukiyar almubazzaranci ta kai. Saboda haka suka ce al-infaqu fil haram tabzir, ka ciyar da dukiya inda aka haramta tabziri ne. Amma da zaka ciyar da dukiyarka mai yawa a gurin da ya dace, ka ciyar da dukiyarka mai yawa a gurin da ya dace, a mahallin da ya dace, to wannan ba a kiran shi tabzir, ba a kiran shi tabzir. Kamar yadda sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu ya ɗauki dukiyarsa gaba ɗaya ya kawo manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ya bawa Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma za abqaita li ahlika ya Abubakar, me ka rage wa iyalanka? Yace abqaitu lahum Allah wa rasulahu, na bar musu Allah da manzansa. Annabi ya karɓi wannan dukiyar. Shi karan kansa annabi sallallahu alaihi wa sallama yakan tanadar wa iyalansa abinda za su ci na shekara, amma dukkan wani abin da zai zo hannunsa idan mabukaci ya zo ya ce a bashi saboda buƙata, annabi zai bayar. Annabi bai taba mayar da mai buƙata ba, in ma babu a wajensa zai hada shi da wani sahabinsa ya ce aje a taimaka ma wannan. Saboda haka babu mamaki dan an ce da kai mata Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wa dir'uhu marhunatun inda yahudiyyun fi sha'ir. Kada kai mamaki dan an ce annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bar duniya, silkensa ya ba da shi jingina a gurin wani bai Yahudi saboda ya karɓi alkama a wajensa. Kada kai mamaki ka ce to ya gashi Allah ta'ala ya ce wa wajadaka a'ilan fa aghna, ya same ka marashin komai, baka da komai ya wadatar da kai, to ya akai kuma a ce ya mutu silkensa yana gurin wani bai Yahude mai sai da kayan abinci?
A matsayin jingina. To in kasancewa Annabi sallallahu alaihi wasallama baya barin komai ya kwana a wajensa matuƙar akwai masu bukatarsa, to ba za ka yi mamakin wannan ba, ba za ka yi mamakin haka ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya rasu ya koma ga Allah bai bar wani abubuwa sai ɗan kaɗan, abubuwa ɗan kaɗan ya bari, bai bar wasu kayayyaki da yawa ba. To dan mutum ya ɗauki dukiya mai yawa ya sadaukar da ita ga Allah, wannan ba a cewa almubazzaranci. Akwai wanda za su iya irin na Sayyidina Abubakar, duk da waɗannan andarun nadiri ne, a kaɗan ɗin ma kaɗan kaɗan ne, ko ma yanzu babu su. Ni dai ban san wani ba da za a ce ya ɗau dukiyarsa kakaf, ba za a ce babu ba, amma dai ni ne ban sani ba. Fi zawaya khabaya, a lunguna akwai wasu abubuwa wasu da Allah ta'ala ya ɓoye wanda kai baka san su ba. Akwai masu zuciya irin ta Sayyidina Umar da aka ce a kawo, shi ya raba dukiyar gida biyu ya kawo rabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma za abqaita li ahlika ya Umar? Qala abqaitu lahum mithlahu ya Rasulullah. Me ka rage wa iyalanka kuma? Yace, ya Rasulullahi, na rage musu kamar wannan da na kawo, wato biyu na raba. To da Abubakar ya zo da nashi niki-niki ya juye gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, Sayyidina Umar ya ji an Abubakar ya ce bai bar komai ba. Sayyidina Umar ya ce wannan dattijo ya mana fintinkau, ba za mu iya kamo shi ba, ba za mu iya kamo shi ba. Da waɗanda za su ba da maɗuɗin kuɗi irin Sayyidina Usman domin ɗaukaka addinin Allah, domin taimakawa addinin Allah, wanda ya sayi aljanna da dukiyarsa. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce waye zai sayi bi'ir ma'una, wata rijiya da musulmi suke zuwa suna ibar ruwa a ciki amma suna biya. Nabi ya ce waye zai saya ya bar tafi sabilillah, shi ma ya sanya gugansa kamar sauran gugan musulmi, wato in ya zo iba shi ma ya bilayi. Sayyidina Usman yayi wuf ya sayi ta, wa ja'ala dila'ahu ka dila'il muslimin, shi ma idan aka zo ibar ruwa gidansa layi ake bi, ba a cewa ai ku bari ga wanda ya sayi rijiyar nan ya fara iba, shi ma sai ya zama kamar kowa a Madina. Ya ba da dukiyarsa mai yawa a abin nan wajen tajhizu jaysh al-usra. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man jahaza jaysh al-usra falahu al-janna. Wanda duk ya kawo dukiyarsa lokacin za a fita yaƙin Tabuka, Annabi ya ce shi ma yana da aljanna. Haka Sayyidina Usman ya riƙa ba da dukiyarsa da yawa. An ce a wannan lokacin ya ba da dinari 20,000, wanda kuɗi ne ba kankani ba, kuɗi ne ba kankani ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarshe ya ce ma darra Usman ma amila ba'd. Duk abin da Usman zai zo yayi daga baya ba zai cuce shi ba. Amma ya mutu da tsoron Allah a zuciyarsa, bai taɓa riya wa zuciyarsa bai ganganci wajen saɓawa Allah ko kaɗan. Saboda haka dan mutum ya ba da dukiyarsa mai yawa wajen ɗaukaka addinin Allah da taimakawa mabukata, a nan ba a cewa ya almubazzaranci, ba a cewa ya almubazzaranci. Duk da cewa musulunci ba yana kwaɗaitarwa ba ne akan cewa ka bayar kuma ka bar iyalanka cikin wahala. Musulunci bai goyi bayan ka yi haka ba. Shi yasa aji kamar yadda ajiya muka karanta hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ɗaya ba ba biyu ba, da yake cewa ibda bi nafsika, tasaddaq ala nafsika, fara da kanka, thumma biman ta'ulu, sannan ga iyalanka. Idan mutum ya kawo duka ya bayar saboda yana da wani source, yana da wata hanyar da zai samu, babu laifi. Amma in ya zama na wannan shine jarin sa kakaf ya ɗauka ya bayar, ya kuma zama ci ma zaune, to kaga an yi ba a yi ba kenan. Ya bayar da hannun dama kuma ya zo na karɓa da hannun hagu. Tunda ka bayar kuma baka da shi, ƙarshe waɗanda ka ba sun zo suna taimaka maka. To wannan ba shi musulunci yake goyon baya ba. To shi yasa aka hana almubazzaranci, aka ce wala tubazzir tabzira, kada kai almubazzaranci.
Mujahid yake cewa law anfaqa insanu malahu kullahu fil haqqi lam yakun mubazziran, da zai ciyar da dukiyarsa duk gaba ɗaya wajen gaskiya ba zama mai almubazzaranci ba. Walau anfaqa muddan fi ghairi haqqin kana mubazziran, in kuma ya ciyar da mudu ɗaya a inda bai dace ba, wanda ya zama almubazzaranci. Abdullahi dan Abbas ya faɗi irin wannan maganar, haka nan Ibn Mas'ud ya faɗi irin wannan maganar. Imam Ahmad yana cewa law kanat ad-dunya luqmatan, law kanat ad-dunya luqmatan wa wada'taha fi fami al-muhtaj lam takun mubazziran. Da duniya kakaf za ta zama loma ce da za ka ɗauka ka sa a bakin mabukaci, to baka yi almubazzaranci ba. Don haka wala tubazzir tabzira ana nufin ka kashe dukiyarka a aikin haram, ko mun kankantar abin da ka kashe, in dai wajen saban Allah ne, to wani almubazzaranci ne. Ko ka kashe ta fiye da kima, wato abun da ya dace amma sama da yadda ya dace, fi ma yanbaghi za'idan ala ma yanbaghi, a inda ya dace amma sama da yadda ya dace, to wannan shi ma almubazzaranci ne. Allah ta'ala ya hana almubazzaranci da dukiya, saboda dukiya koda kuwa tana hannunka haƙƙi ne na al'umma duka, ba haƙƙi ne naka kai kaɗai ba. Shi yasa Allah ta'ala ya kira waɗanda ya ba wa dukiya ya ce mustakhlifina fi, ku dukiyar baku aka yi kamar tsaro aka baku ita. To duk abin da aka ce tsaron shi aka baka ka kula da shi, to ba a yadda kai abin da ka ga dama da shi ba, duk da gashi a zahiri mallakar ka ne. To amma ka sani dukiya ce ta al'umma, in aka saki wato aka ba da dama kowa ya kashe dukiya yadda yake so, to al'umma ce za ta shiga matsala, al'umma ce za ta shiga matsala. Saboda dukiyar Ubangiji ta'ala ya samar da ita gurgudan buƙatar al'ummar ne gaba ɗaya, illa iyaka saboda wata kaddara ta kauniya ta Ubangiji ta tattare a hannun wasu ‘yan kaɗan. To in ya kasance sun biya bukatunsu, a cikin bukatunsu akwai daruriyat, abin da ya zama tilas tilas idan babu shi zaka iya halaka, ka nema wa kanka wannan da wannan dukiyar. Akwai hajiyat, abin da buƙatar ɗan adam take da tsanani a kansa, ko da kuwa rashin sa ba zai halakar da kai ba, amma buƙata ce. Akwai tahsinat, abin da ba buƙata bace mai tsanani, amma kuma za ta ƙara maka kuskurima, ka ƙara ɗan ƙyale-ƙyale, ka ƙara fitowa. Kana da motar hawa, ka canza wacce ta fita, kana ga gidan zama, ka canza wanda ya fi shi kyau. Wannan tahsinat ne. Gidanka yana nan ba yoyo yake ba, ba zuba yake ba, amma ka sake masa rufi sabo, ka sake masa fenti. Wannan duk tahsiniyat ne. To abin da ake buƙata a shari'ance, ka kaddamar da zaruriyat, abin da ya zama larura, sai ka gama da shi sannan ka zo hajiyat, abin da ya zama buƙata, sai ka gama da shi sannan ka zo tahsiniyat. Sannan idan ka gama da wannan, abin da yake kuma rara ne, akwai wani yana da buƙata, sai ka taimaka masa. To in ya zama na kana almubazzaranci, to zaka zo daruriyat din ma ka kasa biya wa kanka. Abin da yake na laruran ma sai a waye gari babu kuɗin, ka banzantar da kuɗin, ka lalata shi, ka balbalta shi, ka sakarwa mawaka maroƙa masu bambadanci, ka dawo kuma ba komai a hannunka. Ko kuma ya kasance waɗanda suke mabukata, saboda ka banzantar da kuɗin a wani ɓangare, sai ya zama na mabukata waɗanda suke da buƙata a cikin dukiyar nan taka ba su samu ba. To amma in ka saisaita komai, kai za ka samu, sannan wani ma naka zai samu. To shi yasa dukiya a hannun mutum abu ne na al'umma, ba naka ba na wannan mutum ne shi kadai ba. Ku duba a cikin suratul nisa da Allah ta'ala ya maganar dukiyar marayu, ce wala tu'tus sufaha amwalahum amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman. Kada ku bawa as-sufaha, wawaye, wanda wato wanda ba su da hankali, saboda ko dai yarinta ko ku a'a sun tashi amma haka kwakwalwar tasu ba cikakkiya ba. To kada ku ɗauki dukiyarku, sai Allah ce dukiyarsu ce, amma sai Allah ce amwalakum, wala tutu sufa amwalakum, sai Allah ya kira wannan dukiyar cewa dukiyarku ce, Kakku ba su dukiyarku. Me ya nuna cewa dukiyarsu ce? A gaba sai Allah ce wa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum. Fadfa'u ilaihim, sai na aka ce amwalahum, kaga ashe dukiyarsu ce. Can da aka ce amwalakum saboda ku kuke kula da ita, kuma sannan lalacewar dukiyar da balbalcewa kuma za ta shafe ku, sai yasa aka ce amwalakum. Yanzu kuma tunda sun yi hankali za su iya karɓar dukiyarsu su juya ta inda ya kamata, su kashe ta yadda ya dace, sai aka ce amwalahum. Don haka almubazzaranci ba ƙaramin illa bace. Shi yasa Allah ta'ala ce innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Lalle masu almubazzaranci sun kasance dangi ne, 'yan uwa suke ga shaydanu. Wa kana shaytanu rabbihi kafura, shi kuma shaydan mai yawan butulci ne da kafirci ga ubangijinsa. Ashe kaga mai yin almubazzaranci yana aikata kabira ne, yana aikata kabira ne. To yana aikata babban laifi, tunda Allah ta'ala ya ce innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Duk wanda zai za a ce akhu shaytan ne, to babu shakka aikin da yake yi ba ƙaramin aiki ba ne, mummunan aiki ne. Shi yasa aka jingina shi da shaytan, aka nuna shi dan uwan shaytan ne. Wato irin abin da shaytan yake yi shi yake yi, irin halin shaytan da sifar shaytan ita ce ya ɗauka shi ma ya fawa kansa. Saboda haka sai ya zama dan uwan shaytan. To kaga wannan jumla ta ƙarshe, innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin, yana nuna cewa wannan aiki wato almubazzaranci haramun ne, kabira ce min al-kaba'ir. To da aka jingina abin da cewa aiki ne na shaytan, kamar yadda Allah ta'ala ya ce inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum fa in ata'tumuhum innakum la mushrikun. Allah ce wa inna shayatin shaydanu, lalle shaydanu suna wahayi, suna rada zuwa ga masoyansu, abokansu. Allah ya kira su awliyaihim, abokansu, na ya kira wasu ƴan uwan abin nan, ƴan uwan shaydanu. Innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin, ƴan uwan shaydanu. Kaga wannan yana nuna kenan aikin almubazzaranci wato abu ne wanda yake haramu. Shi yasa a gurare daban-daban Allah ta'ala ya haramta wannan, cewa kulu washrabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Ku ci ku sha amma kada ku yi almubazzaranci, innahu la yuhibbul musrifin. Allah baya son masu almubazzaranci. Duk abin da Allah ta'ala ce baya son, duk aikin da Allah ta'ala ce baya son masu aikata shi, to wannan aikin haramun ne. Domin zaka yi wa kanka asara, zaka yi wa kanka asarar muhabbatillah, zaka yi asarar san Allah. Allah zai ce baya son ka, kamar yadda ya ce inna Allah yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin yuhibbu al-muhsinin yuhibbu al-muttaqin, kai kuma ya ce baya son ka. Kaga alama cewa abin da kake yi ba ƙarami ba ne. Allah ta'ala ya nuna masu almubazzaranci, masu wuce gona da iri cikin al'amuran da aka umarce su da shi, masu barmabarnata ne a bayan ƙasa. Sai wala tuti'u amral musrifin alladhina yufsiduna fil ardi wala yuslihun. Ce kada ku bi wato umarnin masu wuce iyaka. Sai aka yi amfani da kalmar israfi. Israfi shine almubazzaranci, ka wuce iyaka a komai. Saboda akwai almubazzaranci a dukiya, akwai almubazzaranci ta fuskar wato aqida, akwai almubazzaranci ta fuskar ibada. Duk wani abin da zaka wuce dokar Allah a ciki, ga inda Allah ta'ala ya ce ka tsaya ka wuce nan, to ka shiga cikin almubazzaranci. Shi yasa abin nan, shi yasa Fir'auna Allah ta'ala ya ce innahu kana 'aliyan minal musrifin, yana daga cikin waɗanda suka wuce iyaka, ya kira su daga cikin almusrifin. Kuma Allah ta'ala ya ce duk waɗanda suke azarbabiya su wuce iyaka su yi almubazzaranci, wannan makomar su wuta ce. Saboda wannan shine makomar waɗanda suka mutu suna aikata kaba'ira ba su daina ba. Wa annal musrifina hum ashabun nar, shi annal musrifina, kuma lalle waɗanda suke wuce iyaka suke almubazzaranci, waɗanda su ne ‘yan wuta. Shi yasa hadisi ya tabbata cikin Musnad al-Imam Ahmad, hadisin Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhu, manzo sallallahu alaihi wa sallama ya ce kulu Washrabu walbasu min ghairi israfin wala makhila. Ku ci, ku sha, ku sa tufafi, amma ba tare da almubazzaranci ba, ba tare da nuna girman kai ba. Saboda haka musulunci ya yadda maka ka ci ka sha, amma kada ka wuce iyaka, saboda shi almubazzaranci zai jawo maka abubuwa da yawa, zai jawo maka fushin Allah, zai jawo maka nadama a ƙarshen al'amarinka, zai jawo ka zama ɗan uwan shaiɗan, zai jawo maka ƙiyayya ta mutane da karahiyya ta mutane, domin yayin da mutane za su ga suna da buƙata, kai kuma Allah ya hore maka amma baka taimake su ba, kana zubar da wannan dukiyar inda bai dace ba, babu shakka za su kika. Saboda haka Ubangiji ta'ala cikin wasiyoyi ya ce wala tubazzir tabzira innal mubazzirina kanu ikhwana ash-shayatin, ce wa kana ash-shaytanu lirabbih kafura, kuma shaydan ya kasance mai yawan butulci ne ga ubangijinsa. Sannan Ubangiji ya ce wala taj'al
وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا. ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا. إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه كان بعباده خبيرا بصيرا.
Allah ta'ala ya ce wa imma tu'ridanna anhum ibtigha'a rahmatin min rabbika tarjuha faqul lahum qawlan maysura. Wa imma tu'ridanna anhum, koda dai zaka kawar da kai, koda zaka kawar da kai ga barin su, ibtigha'a rahmatin min rabbika tarjuha, dan fatan wata rahama daga Ubangijinka wacce kake fatanta, faqul lahum qawlan maysura, to ka gaya musu magana mai laushi. Anan Ubangiji ta'ala bayan yayi magana akan ka taimakawa danginka, ka taimakawa miskini, ka taimakawa mabukaci, ka taimaka ma wanda yake matafiyi, to ta yiwu ya zo nema a wajenka baka da shi, ta yiwu ya zo yana neman ka taimaka masa amma ya kasance ba ya da shi. Saboda haka ka nuna masa baka da shi, ko ta hanyar dai ka kau da kai, ka saba zuwa ka kai masa taimakon nan sai ya ji shiru, kaga wannan i'rad ne, dan i'rad din zai iya zama bil fi'li, zai kuma iya zama bil quwwa. Ko dai ya zo ya ce yana so ka taimaka masa, ka ce to kawai ka tsaya iya nan, shiru shiru babu komai. Ko kuma a'a, ka ya saba duk sanda kuka haɗu ka taimaka masa, amma wannan karan baka da shi, saboda haka sai ku riƙa yan birin birin da shi, da ka ga ya biyo layi sai ka sake layi, da ka hango shi sai ka sake hanya. Wannan duk irad ne. Ko kuma a ka saba ka kai masa ya ji shiru, to shine Allah ta'ala yake nuna maka cewa idan kana da shi ka bashi, ka taimake shi, idan baka da shi to nan ma akwai abin da musulunci ya ladabtar da kai kai masa. Shine wa imma tu'ridanna anhum ibtigha'a rahmatin min rabbika tarjuha, ko dai zaka kauda kai daga gare su, ka kawar musu da kai. Wasu malamai suka ce anhum a nan ana nufin waɗancan da aka yi maganar su, zal qurba wal miskin wa ibn sabil, su ne anhum din ake nufi a nan, inda zaka kawar musu da kai saboda baka da abin da ibtigha'a rahmatin, dan nufin ko tunanin ko tsammanin samun wata rahama daga Ubangijinka, tarjuha da kake fatan ka same ta, wato kana jiran kai ma Allah ta'ala ya hore maka. Yanzu kai baka da shi amma kana sa ran Allah ta'ala zai hore maka, zai buɗa maka. Shine ibtigha'a rahmatin min rabbika tarjuha. To me ya kamata ka yi? Fa qul lahum qawlan maysura, to ka gaya musu magana mai laushi, magana mai taushi.
Wato ka gaya musu magana da za ta sanyaya musu zuciya, ka ce idan an samu insha Allah za a kawo, ko in an samu insha Allah za a taimaka, in Allah ya hore insha Allah za a taimaka muku. Wato ka gaya musu wata kalma wacce take mai daɗi mai laushi. Ashe kaga a cikin duka yanayin guda biyu baka rasa abin da za ka yi musu ba. In kana da shi ka taimaka musu da abin da kake da shi, in baka da shi ka taimaka musu da kalma mai taushi. To shi yasa wasu malamai suka ce a cikin wannan jumla zamu ga Ubangiji ta'ala ce ibtigha'a rahmatin min rabbika tarjuha. Ibtigha'a rahmatin min rabbika, akai amfani da kalmar rahama anan ana nufin abinda zaka samu na yau da gobe na arziki, aka kirawo shi rahama. Aka ce ibtigha'a rahma dan a ƙara tuna maka da cewa abin nan da kake yi na tausayawa ga waɗanda suke buƙatar a tausaya musu wani abu ne wanda yake na rahama, sannan kai ma Ubangiji ta'ala zai maka rahama, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce arrahimuna yarhamhumur Rahman irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Sannan kuma a cikin nan akwai taqwiyatun nufus, kai kanka an ƙara ƙarfafa maka zuciya cewa kada ka fidda tsammani, kada ka fidda tsammani dan kaga baka da shi yanzu, ka fitar da rai cewa Allah ta'ala ba zai hore maka ba nan gaba. Rahamar Ubangiji ce, rahamarsa kuma ta yalwaci komai, wa rahmati wasi'at kulli shay. Saboda ka sa rai wannan rahamar ta Ubangiji za ta same ka. Ce ibtigha'a rahmatin min rabbika tarjuha. Sannan a cikin wannan akwai tasliya, akwai ainihin lallashi, a sa maka lallashi a zuciyarka dan ka yi haƙuri ka sallama. Kada ka ji cewa yaya kana taimako kuma ka zo abin ya zo ya zama babu, har ka riƙa jin wani abu a ranka. Sai Ubangiji ta'ala ya kirawo wannan abin da ka rasa cewa wata rahama ce kuma kana fatan ka same ta, wato ka ci gaba da sawa zuciyarka fata cewa Ubangiji ta'ala zai baka. Ce ibtigha'a rahmatin min rabbika tarjuha, sannan wannan rahama za ta zo ne daga Ubangijinka, ba wani ne zai baka ba ballantana ya goranta maka. Kyauta ce daga Allah wanda ya yi ka, yake tarbiyar ka, yake renanka, yake baka a duk lokacin da ka buƙata. Saboda ka ci gaba da sa rai. Ubangiji ce qul lahum qawlan maysura, ka gaya musu magana wacce take mai daɗi. Wannan shine fassarar da dama daga cikin malamai suka yi wa ayar. Wasu kuma suka ce a ayar tana magana akan mushrikai ne. Imma tu'ridanna anhum, ko dai zaka kawar da kai daga gare su su wato mushrikan, yayin da za su taho maka da wauta da wasu maganganu marasa daɗi, to kai ka kawar da kai, kamar da Allah yake cewa fa'ad anhum, ka kawar da kai daga gare su. Ibtigha'a rahmatin min rabbika tarjuha, anan sai ya kasance ana nufin ko dai nasara ko shiriya. Kana jiran nasara ta Ubangiji ta zo maka har Allah ta'ala ya baka iko akan su, ko kuma Allah ta'ala ya shirye su. To duk da haka fa qul lahum qawlan maysura, ko yadda wautar da za su zo su yi maka, kai ka gaya musu magana mai laushi, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa Annabi Musa da Harun, fa qula lahu qawlan layyina, ku gaya masa magana mai taushi. To wasu malamai sun fassara wannan imma tu'ridanna anhum, anhum dinna ana nufin mushrikai. Wasu suka ce a ana nufin waɗanda za su zo za a fita yaƙi, su zo gurin manzo sallallahu alaihi wa sallam suna neman a tafi da su, amma kuma ba su da abin hawa, ba su da guzuri. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ku yi haƙuri, ba ni da abin da zan ba ku ku hau, ba ni da abin da zan ba ku ku yi guzuri. Su juya su koma suna ta kuka suna hawaye, wanda Allah ta'ala ya ambace su a cikin suratul Tauba, wala 'alal ladina idza ma atawka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dami hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Wasu suka ce wannan ake nufi, amma dai mafi yawan malaman tafsiri abinda suka ce ana nufin waɗancan da aka yi maganar taimaka musu lokacin da zai zama ba a da abinda za a taimaka musu, to Allah ya bada wata tarbiya ta musamman na cewa a yi musu kyakkyawar magana, a yi musu kyakkyawan fata, a yi musu alkawari da cewa idan an samu za a taimaka musu. Fa qul lahum qawlan maysura, ku gaya musu magana wacce take mai taushi. Sannan Ubangiji ya ce wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika, Wala tabsutha kullal basti fataq'uda maluman mahsura. Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika. Wannan ita ce wasiya ta bakwai. Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika, kada ka sanya hannunka a kuncice zuwa wuyanka, wato abin nan kamar wanda zaka sa ta a kokume aka daure a jikin wuyanka. Wala tabsutha kullal bast, kada ka shimfida ta kowace irin shimfidawa, fataq'uda maluman mahsura, sai ka zama kawaye gari maluman abin zargi, mahsuran mai nadama, ko mahsuran wanda yake yankakki. Inna rabbaka yabsutu ar-rizqa liman yasha'u wa yaqdir, lalle ubangijinka yana shimfida arziki ga wanda yaso kuma yana kuntatawa ga wanda yaso. Innahu kana bi'ibadihi khabiran basira, lalle shi ya kasance khabiran mai cikakken sani ne ga bayinsa, basiran kuma mai ganin abin da suke ciki ne, mai ganin halayensu ne. Wannan ita ce wasiya ta bakwai, hani game da rowa. Bayan an ce ka bayar wa ati zal qurba haqqahu wal miskin wa ibn as-sabil, kuma an hana almubazaranci, sai kuma aka biyo bayan wannan da batun rowa. Ita ma tana daga cikin abubuwan da mutum koda yana da dukiya ya sani cewa dukiyarsa wani abu ne wanda al'umma tana da haƙƙi a ciki. Walladhina fi amwalihim haqqun lisa'ili wal mahrum, ce dukiyarsu akwai haƙƙi a ciki. Don haka yana daga cikin abin da za ka yi shine ka ciyar da dukiyarka ga wanda yake buƙata. Allah ce wala taj'al yadaka maghlulatan, kada ka sanya hannunka ta zama a kuntace, wato a daure, ila unuqika zuwa wuyanka. Wannan sifa ce Ubangiji ta'ala ya ta bayar ta marowaci, wato kamar wanda za a sa hannunsa hannayensa a bayansa a hada da wuyansa a daure. Wannan ka san babu abin da zai iya karɓa, babu abin da zai iya ɗauka, babu abin da za iya bashi, ba abin da zai iya bayarwa. To wanda yake marowaci kamar wanda ya sa hannunsa ne a baya a jikin wayansa ya daure, kaga babu tunanin zai miƙo maka wani abu ko ya ɗauko wani abu ya baka, ba zai yiwu ba. To Allah ta'ala ce kada ka yi haka. Sauraka wannan ta'abir ne, salo ne na magana a larabci. Da larabawa idan suna su ce mutum marowaci ne, sai su ce wa ya daure hannunsa a wuyansa, ya daura hannunsa a wuyansa. Wanda ya daure wuyansa da hannunsa kaga babu batun kuma ya ba da wani abu. Shi yasa Yahudawa Allah ta'ala da tashi bayanin sifan tashi da ruwa da suka yi, suka ce yadullahi maglula, wa qalat al-yahud yadullahi maglula. Allah ta'ala ce ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu mabsutatan yunfiqu kayfa yasha. Suka ce hannun Allah a kukunce yake, ma'ana Allah ta'ala ruwa ne da shi. Subhanallahi ta'ala Allahu amma yaquluna uluwan kabira. Allah ta'ala ya ce bal yadahu mabsu wa lu'inu bima ghullat aydihim, hannunsu ne a kukunce. Sannan wa lu'inu bima qalu, an tsine musu saboda wannan magana da suka yi. Bal yadahu mabsutatani, hannayen Ubangiji a shimfiɗa suke, yunfiqu kaifa yasha, yana bayar da dukiya, yana ciyarwa yadda ya ga dama. In banda wato ainihin sharrin Bayahudi da kafircinsa har zai cewa Allah marowaci. To in dai har Allah an ce masa marowaci, waye mai kyautar kuma? Wanda ya yi ka daga babu, ya baka ci, ya baka sha, tun kana ciki yake kula da kai har ka zo duniya, har ka zama wani abu, saukar maka da ruwan sama, ya sakar maka da iska, ya baka inuwa, ya baka lafiya. Duk wata buƙata ta dan adam waye yake ba da ita ba Allah ba? Kuma a ce duk da haka wanda zo ce to. Amma Ubangiji ta'ala duk da yayi haka, komai yana saukar da shi gwargwadon abin nan. Khaza'in ɗin Ubangiji gaba ɗaya, taskokin Ubangiji gaba ɗaya suna wajensa, amma komai zai saukar da shi, yana saukar da shi gwargwadon buƙata, yana ba wani, yana hana wani. To Ubangiji ta'ala ya ce wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kullal bast, kada ka kuma sake ta, ka shimfida ta kowace irin shimfida, wato ka saki hannunka ta zama kamar rariya, duk abin da ya zo hannunka sai ya zirare.
Anan kamar yadda muka yi bayani a baya, wato ka zirarar da abin da ya zo hannunka ta hanyar banza ko kuma ta hanyar da yake mubahat ne, halal ne, amma ya wuce iyaka. Abin da za ka yi ya halatta, da cinka da shanka da suturarka, Ubangiji ta'ala bai haramta maka ba, ka ci mai daɗi, ka sha mai daɗi, ka zauna guri mai daɗi, ka hau mota mai daɗi, duk Allah ta'ala bai haramta. Qul man harrama zinata Allah allati akhraja li'ibadihi wat tayyibati min ar-rizq qul hiya lil ladina amanu fil hayati ad-dunya khalisatan yawm al-qiyamah. Ubangiji bai haramta ba ka ji daɗi, ka ci daɗi, ka shiga daɗi, ka hau daɗi, Ubangiji bai haramta maka wannan ba. Amma ya haramta maka ka zirarar da abin da ya baka gaba ɗaya, ya zama na wajen jin daɗi ɗin har ka wuce iyaka a cikin mubahat ɗin abin da Allah ta'ala ya halatta maka, har ya zama na ka wuce iyaka. Wannan zaka ganin shi lokacin da ake biki, a nan zaka ga ainihin wala tabsutha kullal basti, a nan zaka ga yadda ake zubar da dukiya a gurin da ba zai yi amfani ba, ko halal ne, amma yanayin da aka yi abin yana nuna maka akwai wata fariya a ciki. A ce an ɗaura aure, wanda duk suka zo ɗaurin auren an bi su da BlackBerry. Ba haramun ne ba a baka BlackBerry, amma kai daga ganin wannan, ko an bi kowa da iPad, an raba musu iPad, an raba musu BlackBerry a gurin walima. To wannan musulunci bai goyi ba, baya goyon bayan irin wannan. Wannan dukiyar BlackBerry da iPad din ka tattara ta, ka taimaka talaka mana, ka taimaka talaka. Mutum baya da cin yau, baya da na gobe, baya da na yanzu, baya da nan an jima, kuma ka ce ka ba wani BlackBerry, bai zai da wani BlackBerry? Yana cikin black yunwa, ka zo ka ba wani BlackBerry. Eh, to shine Ubangiji ya ce wala tabsutha kullal basti, kada ka shimfida ta kowace irin shimfidawa, fataq'uda maluman mahsura, sai ka wayi gari maluman abin zargi. Wato maluman abin zargi yayin da zaka maida hannunka, ka kukunce hannunka a wuyanka, ma'ana ka zama marowaci, to sai ka zama abin zargi kuma mutane sai su ga sukanka da ruwa. Mahsuran, wanda yake yankakki, yayin da zaka saki abinda kake da shi ya zirare gaba ɗaya ba tare da kayi tattalinsa ba, ka killata shi, ka alkinta shi, sai ka dawo ka zama baka da komai. Duk waɗanda suke gefenka suke maka ƙulu da maula, duk sai ka ga sun watsi, sai ka waye gari ka ganka ba kowa tare da kai. Shine mahsuran makshufan ko mahsuran, gaba ɗaya al'amuran ka su tsaya cak. Larabawa sukan sifanta dabbar da ta yi tafiya ta gaji, saboda gajiya ta tsuguna ta kasa tafiya, sukan ce dabbatun hasir, wato wacce ta tsaya ta yanke daga tafiya. To idan ka saki hannunka ya zama wato kamar rariya, kana zubar da duk abin da ya zo hannunka ba tare da kana sa shi inda ya dace ba, to komai naka zai dakata, sai ka tsaya cak, ba gaba ba baya, ka dawo kana nadama. Hadisi ya tabbata a cikin sahihain, hadisin Abu Huraira, yake cewa ya ji Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa mathalul bakhil wal munfiqi kamathali rajulaini alaihima jubbatan min hadidin min sudiyihima ila taraqihima, fa amma al munfiq fala yunfiqu illa sabaqat aw wafarat ala jildihi hatta tukhfiya bananahu wa ta'fu atharahu, وأما البخيل فلا يريد أن ينفق شيئا إلا لزقت كل حلقة مكانها فهو يوسعها فلا تتسع. النبي صلى الله عليه وآله وسلم يقول مثال مروتي da misalin mai bayar da dukiyarsa kamar mutane ne guda biyu waɗanda suke sanye da alkyabba ta ƙarfi daga ƙirjinsu zuwa karankarmarsu ko zuwa maƙoshinsu. Fa ammal munfiqu, shi mai ciyarwa wanda yake bayar da dukiyarsa fi sabilillahi, fala yunfiqu illa sabaqat aw wafarat ala jildihi, da zarar ya bayar, wannan taguwar da take iya ƙirjinsa za ta yi ta karuwa, ta yi ta faɗaɗa, ta har ta rufe jikinsa gaba ɗaya, kai har ta rufe ma Sawun kafarsa gaba ɗaya, yatsunsa da inda ma yake takawa gaba ɗaya duk ta rufe. Wato yana nuna cewa lokacin da shi mai kyauta yake kyautarsa, zuciyarsa ƙara buɗewa take. Yana ciyar da dukiyarsa, zuciyarsa na ƙara buɗewa, yana ƙara samun inshirahu sadr, ba zai ji kunci a ransa ba, kullun ya bayar daɗi zai ji. Fa amma al-bakhilu, shi ko marowaci, fala yuridu an yunfiqa shay'an, duk sanda ya yunkura zai dan ba da wani abu ko ya yake, sai ya ji rigan nan ta ƙarfe ta ƙara kankame shi, ta ƙara matse shi. Fa huwa yuwassi'uha wa la tattasi', yana ta ƙoƙarin da zai buɗa ta amma ta ki buɗuwa. Wato duk sanda zai ciyar da wani abu fi sabilillahi ko zai taimaka, yana yin shi ne haradayikan harajan, wato cikin kunci, cikin damuwa, ya bayar ko kai ya bayar. Yini zai yi ya kwana yana tunani yayi kyautar nan ko ya rage ko ya dan rage ko ya dan dakata, haka zai yi ta yi har gari ya waye. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yayi umarni da a ciyar da dukiya. Ce inna Allaha qala anfiq unfiq alaik. Allah ta'ala ya ce ka ciyar, ni ma in ciyar da kai. Allah ta'ala ka ba mu dacewa, abin da muka faɗa daidai Allah ta'ala ka ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.